Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 21. Kunnawa nai ina latsawa cike da farin ciki. 'Yan ajin ma Islamiyya kawai nake tunawa, su Hafsa waɗanda mafi yawancinsu suna da waya. Sai kuma su Munira. Kamara na shiga na fara selfie, ina yi ina dariya kamar wata taɓaɓɓiya. Abinka da ba sabon ba. Binafa, waigowa ne na kalli Ammi jin ta kira sunana na ce, "Na'am." Kina ganin karɓar wayar nan yayi Binafa? Ɗan jim na yi sannan na kalle ta fuska cike da neman ƙarin bayani na ce, "Me kika gani, Ammi?" "Ba komai, kawai dai wani abu nake dubawa." Ammi fa kin ji cewa yayi so yake ya riƙa ji idan muna lafiya. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta jinjina kanta ta ce, "Haka ne kuma. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amin." Tashi ne na shirya tsaf cike da zumuɗi na fito da jakar Islamiyya ta, na ɗauko wayar na saka a jaka domin tafiya da ita. Ami da ke fitowa daga ɗaki ne ta kalle ni ta ce, "Binafa, ina wayar nan take?" Kallon jakata ne sai kuma na kalle ta na ce, "Ga ta nan a jakata. Ciro ta ki ajiye a ɗaki. Daga Islamiyya har gidan aikin ki ban amince ki je da ita ba." A hankali na jiya na shige ɗakin na ajiye ta akan katifa na fito na wuce. Da dare bayan na yi sallar isha, ya Hamza na shigowa. Na ɗauko wayar na nuna masa sannan na ce ya saka min namban ya Jafaru. Jujjuya wayar yayi a hannunsa ya jinjina kai yana ƙara kallon wayar ya ce, "Iye, Infinix, lalle yarinya ki ce kin faso garin." Cike da jin daɗi, cike da jin ya wani fasa mini kai na fashe da dariya na ce, "Yaya Ashir ne ya siyo min ita. Gaskiya ya yi ƙoƙari. Yi sauri ka saka min namban ya Jafar don Allah na kira shi, kada ka je ka riga ni faɗa masa, na san halinka." Yana saka min namban ba ɓata lokaci na kira ya Jafaru cike da farin ciki. Cike da farin ciki na kara a kunne na, ina jin ya ɗaga na buga wani irin ihu tamkar zan fasa masa dodon kunne na ce, "Ya Jafaru, na yi waya. Yaya Ashir ya siya min waya." Zaune yake a kan gadonsa a hotel da tarin handout a gabansa. Dama kuma ready an wuce shi a lectures na tsawon sati 2 sannan ya yi joining nasu. Lokaci ɗaya ya miƙe tsaye kamar wanda aka tsikara da allura jin wani irin, afwan, ba hotel ba, hostel. Jin wata irin mummunar magana, "Hello ya Jafar, kana ji na?" Cikin wani irin ɓacin ran da har ya sa ya kasa controlling kansa ya buga min tsawa da faɗin, "A kan me zai saya miki waya? Ban ce kada ki tsaya sauraron kowane shashasha ba, Binafa?" Cike da mamaki na ce, "Ya Jafar, ya Ashiru fa na ce maka." "And so? A kan me zai saya miki waya? A kan wani dalili?" "Ya Jafaru, ba fa wani abu ba ne. Kano zai wuce shi yasa ya siya mana." "Tau na ji." Daga haka ya katse kiran wanda ni a tunanina network ne, hakan ya sa na sake gwada kiran namban tasa amma kuma sai aka ce mini wayar a kashe take. Kallon ya Hamza na yi sai kuma na kalli Ami wacce gaba ɗaya hankalinta ya ɗauku yana kan Baren da Farisa suna magana. Ganin haka ya sa na kalli ya Hamza na ce, Ya Jafar fa faɗa yake akan wayar nan. Daga jin yadda yake magana bai ji daɗin ta ba, ko kuma dai akwai abin da yake damunsa, saboda ba haka yake ba. Miƙewa ya bayan ya gama cin abincinsa ya jinjina kansa yana faɗin, "Wataƙila akwai abin da yake damunsa dai kam, ni na wuce, sai da safe." Game muka shiga bugawa a wayar ni da Baran, bayan kuma wani ɓangare na zuciyata cike yake da tunanin abin da ya faru. Abin da ya Jafar ya yi. Muna nan daga nan na ɗan yi wasu aikace-aikace sai muka je muka kwanta domin yaya Ashiru bai kira ni ba. Ni ma kuma ɗin ban yi tunanin kiransa ba. Washe gari ina tashi na yi sallah na ɗauko wayar. Na yi ɗan latse-latse na wanda ko azkar ban samu na yi ba akan ɗoki saboda dannar wayar. Bayan na ga lokaci ya tafi na ajiye na je wurin shirin tafiya ta bayan na kammala duk aikin da ya kamata na fice zuwa gidan aikina. Misalin ƙarfe 2 saura na rana maman su Fakiha na zaune tana zuba musu girkin da ta sauke kawai sai Jafaru ya yi sallama ya shigo gidan. Ajiye sabon spoon ɗin da yake hannunta ta yi cike da tashin hankali ta dafa ƙirji ta ce, "Jafaru, lafiya? Me yasa ka dawo? Me ya faru?" Ɗan guntun tsaki ya ja tare da janyo kujerar tsugunno ya zauna a kai yana mai yasar da ƙaramar school bag ɗinsa wacce ke ɗauke kala uku ta kayansa gefe ya kalle ta ya ce, Ba abin da ya faru, kawai dai na zo ne in ji dalilin da ya sa wannan Ashirin ya saya wa Binafa waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jafaru, kana da hankali kuwa? Yana gunguni ƙasa-ƙasa ya ce, to ai hakan ba daidai ba ne. Fi sabilillahi mama, kuma a ce kuna gani ku bari wani ƙaton banza ya siya mata waya ya bata? Wannan hanyar lalacewa ce aka biɗar mata. Idan ba shi ba don Allah mama ina Binafa ina wa. Kafin ma ya iyar da rufe bakinsa tuni ta rotsa masa cokalin miyar da yake cikin tukunyar gabanta hasala tana faɗin, ka ci ubanka da kai da dalilin naka. Saurin miƙewa ya yi matsa gaba can nesa da ita domin cokalin ya sauka a daidai hakan ne ya haddasa masa jin zafi a gefen bakinsa. Shi yasa ya tashi ba shiri. Cikin nuna tsantsan ɓacin rai ta kalle shi ta ci gaba da faɗa tana cewa, yanzu Jafaru saboda baka san ciwon kanka ba, Alhaji ya kashe kuɗi ya saka ka a makaranta, amma shine zaka wani ɗebo ƙafa sati ɗaya ka dawo gida akan wani dalilin ka na banza na wofi. Ina ruwanka? Ina ruwanka dan Ashir ya saya mata waya? Na ce ina ruwanka wai? Can wancan lokacin baya da ta taɓa yin wayar don ubanka ka san ma da zancen? Inda tana da niyyar lalacewa da tun can bata lalace ba. Miƙewa ta yi tare da nuna shi da yatsa ta ce, to wallahi bari ka ji in maka rantsuwar musulmi. Wallahi tallahi kar in ji kar in gani. Wai ka yi musu zancen wayar nan da sunan ɓacin rai. Ban amince ba, ka ji na faɗa maka. Kuma wallahi yanda ka ɗauko ƙafa a yau ɗin nan ka zo, a yau ɗin nan ma za ka koma ba sai gobe ba. Sannan magana idan har ba hutu aka yi ba, ban amince da ka zo shi ba. Domin baka isa ka zubar min da mutunci ba a wurin Alhaji, ka ji na faɗa maka. Daga haka ta kwala kiran Faki a kan ta zo ta ci gaba da raba abincin, ita kuma ta shige ɗaki rai a matuƙar ɓace. Tsaye yayi kawai yana mai jin wani irin tashin hankali da bai san ma yanda zai fasalta shi ba. Wai mama ko ta san me yake ji akan Binafa kuwa? Jiya sam bai samu ya rintsa ba tunda ta yi nasarar shaida masa wannan mummunar maganar. Wallahi tallahi zai iya ɗaukar mummunan mataki akan koma waye akan Binafa. Shikenan kawai dan ya taɓa taimaka musu sai a bar shi da ita yayi ta abin da ya ga dama. Idan ba iskancin banza ba akan me zai saya mata waya to? Ya jima a tsaye tsawon lokaci yana karanta wasiƙar jaki. Ya saƙa ya warware, ya saƙa ya warware, ya rasa ma tudun dafawa. Yana nan a haka sai ga babansu ya yi sallama ya shigo. Daga ganin irin kallon da yake bin shi da shi ka san cewa labari ya riga da ya gama kai masa. Cikin nuna ɓacin ransa ƙarara shi ma ya ce, mutumin banza, mutumin wofi. Cike da fatan Allah ya sa baban ya fahimce shi a wannan maganar, ya yi ƙasa da murya ya ce, yanzu kai ma baba laifina za ka gani kenan? Binafa fa amana ce a gare mu. Bai kamata mu bar ta tana rayuwa kara zube ba duk yanda ta ga dama. Binafar ce take rayuwar kara zube? Me ka taɓa gani ko ka taɓa ji an ce tana yi wanda ba daidai ba? Ka faɗa min shi, ni kuma na yi maka alƙawarin ɗaukar mata mataki da kaina. Ƙasa yayi da kansa yana ta wani turo baki ya ce, to amma dai ai wannan wayar bata kamata ba. Idan ma magana yake so yayi da ita, ya kira ta wayar mama mana. Kai, kai, dan Allah ban san shirme, ka ji ko? Ɗauki jakarka ka juya yanzu yanzun nan ba sai an jima ba ka koma inda ka fito. Wani irin shock ne ya ji ya ziyarce shi a lokaci ɗaya wanda har bai san sanda ya ɗago ya kalle shi ba yana faɗin, haba baba, don Allah ku bari zuwa gobe. Wallahi yau za ka juya ka koma Jafaru, ka ji na faɗa maka. Idan kuma karatun ne baka so sai ka faɗa wa Alhaji Usman ɗin ya daina asarar kuɗinsa a kanka. To ai ni yanzu ba ni da isassun kuɗin da zan iya komawa yau ɗin. Au, yanzu ashe ma ba ka da isassun kuɗi amma ka yi ƙunar baƙin wake ka wanko ƙafa ka zo? Fitowa mama ta yi daga can baranda ta watso mishi 5,000 tana faɗin, ga su nan ka ɗauka maza ka tafi ka juya ka koma, ka ji na faɗa maka. Ta faɗa daga ƙarshe tana mai riƙo daga cikin ƙarfen turakun da suka riƙe barandar ta ci gaba da faɗin, aikin banza aikin wofi. Wannan ai isar baka isa ba. Wannan ai isar baka isa ba ce kake nunawa. Idan har so kake ka nuna isa to ka je ka fara zama wata tsiya tukunna. Tsince kuɗin yayi ransa yayi masa wata irin suya tamkar ya fashe haka yake ji. Yana gama tattare kuɗin ya ɗauki jakarsa ya fice. Hanya ya kama wanda sai da yayi nisa sannan Ya jiyo kuma ya dawo, ya so ya yi zuciya ya tafi, amma kuma ba zai iya juyawa ya koma bai ganta ba. Yana dawowa sai gani ni kuma na iso ƙofar gidan. Wani irin mamaki ne ya ziyarce ni a lokaci ɗaya. Na wani hangame baki ina zara ido na ce, "Ya Jafaru?" Fuska ba yabo ba fallasa ya kalle ni ya ce, "Binafa, kin dawo? Me ya dawo da kai kuma? Ba ka ce sai kun yi jarabawa ba?" Ga dai bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa, ga dai Binafa yana gani amma kuma bai isa ya yi mata zancen waya ba tunda mama ta hana. Sannan uwa uba ga maganganun da mamar ta yi masa na ƙarshe sun yi matuƙar ƙona masa zuciya. Wato ga mari ga tsinka jaka. Tuna wannan ya sa ya ɗan ƙirƙiro wani murmushin dole ya ɗaura a kan fuskarsa ya ce, "Wani ɗan abu ne ya kawo ni, kuma ma na kammala, yanzu zan juya in koma." "To amma ko shigowa ba za ka yi ba, ya Jafaru?" Girgiza kansa ya ce, "A'a, ni na wuce, sai an jima." Tsaye nake yayin da fuskata ta cika da maɗaukakin mamaki ina kallon sa har ya ɓacewa ganina. Ajiyar zuciya na sauke tare da girgiza kaina, kawai na juya na shige gida ina faɗa wa Ammi cewa yanzu na ga ya Jafaru, ashe ya zo har ya juya ya koma kuma. Ita ma da mamaki a fuskarta ta kalle ni ta ce, "Jafaru?" "Ƙwarai kuwa Ammi, wallahi na gan shi yanzu amma kuma har ya koma." Ɗan jim ta yi kaɗan tana nazari, sai daga baya kuma ta jinjina kai ta ce, "To, wataƙila akwai abin da ya dawo da shi, amma zan shiga gidan na ji." Da ta je gidan ta tambayi mama, ce mata ta yi wasu takardun makarantarsa ne ya manta wanda dole ana buƙatar su, shi ne ya zo ya ɗauka ya koma. Gefen su Hassana kuwa, tun bayan da su Ammar suka zo suka gansu da wata 3 aka kawo kayan gaisuwa tamkar za a buɗe wani supermarket. Momi wacce ta ji kamar ta yi hauka akan tsananin farin cikin da take ciki. Babu abin da take in ba alfahari ba, tana ɗaga shoulder, musamman da ta ga an ɗora kuɗi kuɗi a sama har naira miliyan 5, wai kuɗin gaisuwa kawai. Hakan ya sa ta ƙara jaddada wa Hassana cewa gwanda ma ta ba da kai bori ya hau, domin kuwa wallahi tallahi aure tsakaninsu da 'ya'yan Alhaji Mansur Anka babu fashi, sai idan mutuwa ce ta shiga tsakani. Hassana ta san Momi, ta san me take iya yi, hakan ya sa dole ta shafa wa kanta ruwa. Duk da cewa Anty Aisha da sauran 'yan uwa sun yi lallashi duka banza, domin kuwa ba don ta haƙura ba. Yau ma a makaranta tun da suka fito morning lecture take tare da sabon saurayinta Salman a school cafeteria. Suna zaune Husaina ta iso wurin, a hankali ta yi musu sallama, sannan ta tsaya akan Hassana ta ce, "What are you doing? It's not right, Hassana." Miƙewa ta yi cikin azama ta janyo hannunta da ƙarfi suka bar wurin. Cikin nuna ɓacin ranta ta ce, "Hus, me haka? A gaban Salman ɗin zaki fara yi min maganganun haukar naki?" Girgiza kai ta ita ma ranta a ɓace ta ce, ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ke ce kike abin da bai kamata ba, Hassana. Akan me zaki zo da maganar wani akan ki? Zaki zo da maganar wani akan ki amma kuma ki fara soyayya da wani. Ina jiye miki abin da ke ba kya hangowa, Hassana." "Ina ruwanki? Na ce me abin da ya shafe ki da abin da nake? Salman shi nake so kuma shi zan aura. Wallahi wallahi ni babu wani Amir ɗin da zan aura." Hannunta Usaina ta kama hankalinta a tashe ta girgiza kanta ta ce, "Please, please listen to me, Hasi. Kada ki bari hakan ya girmama, Momi ba za ta amince ba." "Dole sai ta amince ko kuma ita ce za ta zauna mini a gidan aurena." Girgiza kanta Usaina ta yi still ta ce, "Hasi, ina ji miki kada." Hanya ta nuna mata cike da hargagi tana wani girgiza mata kai alamar ba ta ma son maganar, ta ce, "Kin ga malama, da Allah ki wuce ki je wurin abin da ya shafe ki. Hasi, gaba ɗaya yinin yau only morning lecture kika yi attending. Tunda aka tsaida maganar ki da Amir ko sau ɗaya baki taɓa bashi lokacin ki ba. Haka zai zo ya zauna, ƙarshe ya kakkaɓe rigarsa ya tashi ba tare da kin kula sa ba. Sannan yanzu gaba ɗaya karatun ki ya fara samun matsala duk ta dalilin Salman. Ina shawartar ki da ki kuma gargaɗin kanki, kada ki bari Momi ta gano duk wannan abubuwan da kike a bayan idanunta." Daga haka ta juya ta koma class. Mamaki take da rasa me ke damun Hassana, duk abubuwan nan da take tsawon lokaci Husaina bata taɓa yi mata magana a kai ba sai yau. Kuma da a ce ita ce take wannan da yanzu ta daɗe da kai wa Momi labari. Tunda ta haɗu da Salman shikenan komai nata ya ƙara komawa baya. Ba ta ji ba ta gani idan ba Salman ba, ita kuma tana jiye mata masifar da za ta janyo wa kanta domin ta san Momi ba ƙyale ta za ta yi ba. Tun da Hajiya ta yi wa Ta yi wa Anty Ziza gargaɗi a kaina. Tun daga wannan lokacin na samu sassauci, ba ruwanta da ni irin haka muddin dai ba wani aikin take so ba, kuma shi ma bana irin takurawar nan ba kamar na da. Sai da ta cika wata 3 da haihuwa a gidan cif sannan ta shirya ta koma gidanta. Hakan ya ƙara bani wata damar samun kwanciyar hankali wanda bani da wata matsala a yanzu. Shi ma mijinta ni dai tun bayan sunan da na gan shi sau ɗaya ban sake ganin shi ba har yau. A duk lokacin da ta zo gidan ta ganni a zaune bana aikin komai, hakan ba ƙaramin baƙin ciki yake bata ba. Da wannan ta yi nasarar shawo kan Hajiya akan dole ya kamata a ce na koyi girki ko don yau da gobe. Ta hakan ta yi amfani da ƙarfin ikonta ta sa Oga Sule ya ɗauke ni ya kai ni Ziza Eatery and More, inda na duƙufa koyon girke-girke ba kama hannun yaro. Babban wurin abinci ne da ke titin bypass mai sassa daban-daban da ke gabatar da abubuwa a ciki, wanda aka ƙawata shi da kayan girke-girke na zamani wanda babu abin da babu. Manyan hotunanta ne kakkafe a babban reception ɗin, sai hoton wani daban wanda ban san wane ne shi ba, sannan hoton mijinta yana sanye da kaki. Ma'aikatan da ke wurin kuwa ganin Oga Sule ke kawo ni a kodayaushe ya sa suka saki jiki da ni sosai. Muna harkar mutunci da su yayin da na ƙara kwantar da kai ina ƙara samun ilimi. A wurin wata anti Subai'a ce na tambaya cewa wace ce Ziza wai, domin ganin irin yadda take hulɗa da mutane daban-daban a wurin yana matuƙar bani mamaki. Cike da alfahari ta fara min bayaninta da cewa ita ɗin ta yi karatu a ƙasar France, inda ta karanci culinary art. A nan ta yi digiri ɗinta a fannin girke-girke. Ta koyi abincin ƙasashe daban-daban tare da samun gogewa daga manyan chef na duniya. Ziza ta kasance mace mai baiwa ta musamman wadda Allah ya hore wa hikima da fasaha a harkar girki. Bayan ta dawo ƙasarta Najeriya da taimakon Daddy Ashraf, shahararren ɗan kasuwa wanda ya kasance zaman mahaifinta, domin tun tana 'yar ƙarama ya ɗauko ta ya dawo da ita hannunsa a nan Port Harcourt, inda a nan ne bayan ta dawo ta samu damar cike mafarkinta na buɗe babban gidan girke-girke na Ziza Eatery. A hankali ta fara suna har ta zama cikin manyan gwanayen da ake ji da su a duniyar girke-girke a Najeriya. Sannan daga baya a hankali tana ƙara girma har ta fara samun gayyata daga ƙasashen waje, Dubai, Turkey, France da kuma Saudi Arabia, inda take yawan halarta domin gabatar da gasanni da kuma shirye-shirye a fannin girki. Ta samu award na African Female Chef wanda aka gudanar a ƙasar Ghana, sannan ta samu award na Best Traditional Cuisine Innovator a Dubai Food Expo, sannan kuma da award na Taste of Excellence a Paris International Food Festival. A Kaduna suka haɗu da Imran. Bayan sun yi aure aka kawo ta Gusau, inda Imran ya cika mata alƙawarinta na buɗe mata reshenta na Ziza Eatery a nan bayan wancan da ke gudana a Port Harcourt ɗin. Har laƙani gare ta akan ƙwazonta wanda ake kiranta da shi, wato Queen Ziza the Flavor Master. Wannan sunan ya samo asali ne ta dalilin yadda ta iya haɗa aroma, texture da kuma presentation na abinci gwanin burgewa a kodayaushe. Suna yawan yabon halayenta na kirki da kuma son mutanen da take da shi, amma kuma ni sam ban gani ba, domin ko sau ɗaya bata nuna mini kirkinta ba, sai baƙin hali da mummunar fuska wacce a duk sanda na kalle ta to bana hango komai sai tsantsar tsanata, wanda har yau na rasa dalili. Haka na ci gaba kullum idan gari ya waye Oga Sule ko Lawan har ƙofar gidanmu suke zuwa su ɗauke ni su kai ni, idan ƙarfe 3 ta buga na rana su dawo da ni har na tsawon wata 3, wanda ban sani ba ko ita gani take kamar mugunta ce ta mini, bayan bata san cewa wannan abin da ta yi mini ba ta yi matuƙar taimaka min, kuma har abada ba zan daina gode mata ba domin ta ƙara inganta mini rayuwata. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar da mu, yau daɗi gobe akasinta, inda yanzu na doshi tsawon shekara ta 2 ina aiki a gidan Hajiyar. A gefe ɗaya kuma ina nan ina zuwa Islamiyya, alhamdulillahi na samu na kammala sauke Alƙur'ani kuma ina ci gaba da littattafai na, ina nan ina ta ƙara samun gogewa a rayuwata ta gefen ƙawaye na su Hafsa da kuma su Munira. Gefen ya Jafaru kuma yana nan sannan a hankali ya kammala aji ɗaya ya shiga aji na biyu. A kullum kwanan duniya sai ya kira ni a wayar mama sau ɗaya ya ce a kira ni yana so mu gaisa.
Baya dawowa sai ƙarshen semester idan ya kammala exam ko kuma idan wani uzuri ya taso masa. Wani abin da yake ɗaure min kai kuma ya tsaya a raina shine yanzu kwata-kwata ya daina matsa mini kamar yadda yake yi a da. Kuma tun ranar na kira shi da wayar nan bai taɓa kira na da ita ba. Idan ma na kira shi baya ɗagawa, sai dai ya kira ni ta wayar mama muyi magana, wanda a yanzu na daina kiransa ma da ita. Kuma ko ya zo bai taɓa cewa yana so ya ga wayar ba. Sai dai maganarsa guda ce kullum, na kula da kaina kamar yadda yake kulawa da kansa. Masu sauraro, ma da kashi na gaba sai mu dora daga inda muka tsaya. Bisala.